Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Sauma'iya take cikin yin jawabin buɗe taro, idan ta yi nuna mata Sa'ad a ɗakin ya tunkare ta gadan-gadan, inda hakan ya sa ta gigice da sauri ta ajiye lasfikar maganar, ta nemi hanyar fita ta fice domin gujewa haɗuwa da shi. Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sa'ad bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya rufa mata baya, cunkoso a bakin ƙofar ya sanya tana fita ya cin mata. Ban cancanci gujewa daga gare ki ba Rukayya, har yau ke nake nema. Ashe rabon na ganki ne yasa na halarci bikin ƙarin darajar ƙanin man Farfesa ɗan zaki, cikin su ɗaya da hajiyar mu fa. Kada ka biyo ni Sa'ad, malam ya rasu, gogo ta rasu, bani da kowa sai yayana Ahmad da 'ya'yana. Cikin rishin kuka ta yi maganar. Shikenan Rukayya, lokacin auren mu ya zo, kada dai kin manta masoyinki na farko Sa'ad. Ni ne farin cikin ki kuma har yanzu ke nake jira. Ya ci gaba da taso mata da mayan sansa da mikin son nasa da ya kwanta mata har ya shawo kanta a zuci, tana rayawa kamar ta auri Sa'ad tun da ƙasa ta rufe idanun wanda ya yi musu karan tsaye a so.
Komai ya jagule mata, ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Sa'ad shine burin ranta, ko ba komai za ta haye gorin da mijin aurenta zai yi mata. Maganar duniya ba ta ɓuya, komai daren daɗewa asiri zai bayyana kansa. Gorin rashin samun ta cikakkiyar budurwa, ga kuma 'ya'ya har biyu da ta yi zina ta haife su. Kaico idan Sa'ad ya zamo miji a gare ta, babu wani rufin asirin da ya wuce haka a rayuwarta. Bai zai yi mata gori ba, dan shine silar komai, kuma ya san shine na farko da ya taɓa keta mata alfarma. Durum durum zuciyarta ta buga bayan ƙwanyarta ta sake wanko mata komai da ya faru a baya. Madubinta ya ci gaba da nuna mata faifan bidiyon a lokacin da malam yake yi mata nasiha, yana ce da ita, Rukayya, me yasa kika fifita son Sa'ad fiye da mu iyayenki? Me yasa kika zaɓi rabuwa da mu akan wanda ko kin aure shi yau da gobe za ku iya samun saɓani da shi har da gori? Rukayya, kina neman baƙin cikin ki yayi sanadiyar kashe mu domin ki samu damar da zaki cika burinki na auren Sa'ad. Rukayya, ban amince miki auren Sa'ad ba, ko da bayan raina ba zan yafe miki auren sa ba. Kalaman malam ne a lokacin da yake yi mata ya dawo a cikin ƙoƙon ranta. Sam ta manta ba a gida take ba, ta rushe da wani irin kuka na maraicin rashin iyayenta masu tsantsar ƙaunarta. Anya za ta iya cin amanar su bayan babu su? Idan hakan ta kasance ta zamo azzaluma kuwa? Idan hakan ta kasance ta zamo azzalumar kanta. Wani shauƙin son su a raye ta so mata ba tare da ta ƙara ko kallon inuwar Sa'ad ba ta ce, ka fita daga rayuwata, ba zan iya cin amana da butulcewa iyayena ko a bayansu ba. Babu ni babu kai, da na san za mu haɗu da kai da ban zo ba. Kai co sanin da na yi maka a baya shine silar kassara min rayuwa. Tana gama faɗa ta yi gaba abinta, kai tsaye ta nufi hanyar fita daga makarantar. Sa'ad ya ci gaba da binta da kallo, hawaye masu ƙuna suna kwaranyo masa. Ya dafa kai da runtsa idanu, yau shine Sauma'iya ke runtsewa idanu. Ka fita daga rayuwata, ba zan iya cin amana da butulcewa iyayena ko a bayansu ba. Babu ni babu kai, da na san za mu haɗu da kai da ban zo ba. Kai co sanin da na yi maka a baya shine silar kassarar rayuwa.
Tana gama faɗa ta yi gaba abinta, kai tsaye ta nufi hanyar fita daga makarantar. Sa'ad ya ci gaba da binta da kallo, hawaye masu ƙuna suna kwaranyo masa. Ya dafa kai da runtsa idanu, yau shine Sauma'iya ke rintsewa idanu, baya son ko sake maimaita kalamanta a zuciyarsa. Kamar wanda aka yi wa allura, cikin hanzari ya nufi inda ya adana motarsa. Duk bala'i ba zai iya rabuwa da ita ba. Yana isa bakin makaranta ya hangi shigarta Nafef, idansa ƙur, ko gefen hanya baya duba, ya shiga bin Nafef ɗin na a nutse, baya son ta fahimta. Yau sai ya ga inda take kuma inda ta ɓoye wa rayuwarsa. Shauƙin 'ya'yansa da ta ambata ya cika shi. Ya dinga gode wa Allah da yasa suke raye har tsawon shekara 9 da rabi. Ba zai manta ranar haihuwarsu ba, saboda gaggawa da kuma ruɗin da take ciki ko canji bata tsaya karɓa ba, hasali ma bata san ko nawa ta bashi ba. Ta dai san daga 'yan 500 sai 'yan 200 su ne takardun kuɗin da ke cikin jakarta. Tana jin mai Nafef ɗin yana faɗin, "Hajiya, baki karɓi canjin ba fa." Ko tsayawa bata yi ba bare ya saka ran za ta dawo. Da hannunta kawai ta yi nuni da ya tafi kawai. Ya jima kafin ya tayar da baburin. Tausayinta ya kama shi, ya tabbatar da abin da ya hautsina ta. Dirin motar Sa'ad ne ya sanya shi silalewa daga wajen. Yanayin yadda ta shiga gidan ya sanya Inno da Inna na fargaba. Suna tsakar gidan ƙarƙashin inuwar bishiyar maina suna gyara kayan dambun zogale da za su yi da rana. "Sauma, anya lafiya kuwa? Me ya same ki muka ganki a birkice haka?" Inna nake maganar yayin da su duka biyun suka zuba mata idanu. "Babu komai kawai. Ina Husna da Hassanu?" Ta tambaya saboda bata ga gilmawarsa a tsakar gidan ba. "Suna gidan Alhaji, ɗazu Alawiya ta shigo ta fita da su. Kin san tana matuƙar ƙaunar su, har da jakar su ta Islamiyya suka fita. Ina jin bita za ta yi musu." Sauma'iya ta sauke dogon numfashi ba tare da ta ce uffan ba, ta nufi ɗakinta ta tsoma kafa ɗaya a ciki, ta ji sallamar wani yaro yana faɗin, "Wuya na sallama da Sauma'iya." Durin bugun ƙirjinta ya sauya, ba ta ko shakka Sa'ad ne, ashe yana biye da ita. Da ta san hakan da wani gidan ta nufa ko kuma ta ɓoye masa cikin makarantar. Kash, ta ciji leɓe daidai lokacin da ji Inno na faɗin, "To ka je ka ce tana zuwa." A firgice ta juyo suka haɗa ido da Inno. Yaron tuni ya juya kafin ta kalato miyan bakinta don samun damar furta magana. Inno ta riga ta. "Haba Sauma, wace irin rayuwa kike son dawomar da kanki a ciki ne? A kanki aka fara rabuwa da mijin farko, ko kuwa a kanki aka soma maraici? Ai da malam shi yake da damar da yake da ita a kanki, kamar Alhaji Salisu, ai da tuni ya aurar da ki." Tana nufin malam mai gidansu kenan. Ko da auren dole ne, idan baki ɗanɗani daɗin aure tun da ƙuruciya ba sai yaushe? Aure ibada ne mai girma kuma kariya ne ga gabbai da zuciya, tare da kawar da zargin 'yan adam ga mai shi. Maza ki kintsa ki fita. Cike da takaici har da fitowar hawayen da take matsewa ta ce, "Zan yi aure, amma bana son fita gurin wanda ya zo yanzu," ta faɗa a taƙaice. A nan ne suka gano damuwar da ta shigo da ita tun farko. "Ki je mana, ba a san inda za a dace ba. Duk wanda kika aura shine mijinki, kuma wani baya auren matar wani." Kukanta ya tsananta, muryar ta na rawa ta ce, "Baban su yan biyu ne, bana son sa, bana son wata mu'amala ta sake haɗa ni da shi." "Baban yan biyu?" Inno da Innani suka faɗa da mamaki mai hautsina da farin ciki. Kafin ta ba su amsa suka ce, "Ai kuwa fita ta zama dole. Ta ya zaki wulaƙanta mijin farko kuma uban 'ya'yanki? Shekarun mu 5 da wani abu a gidan nan ba mu taɓa jin sallamar sa ba sai yau, sai kuma ki wulaƙanta shi. Kika san uzurin da ya hana shi zuwa a baya, ko yanzu kin san uzurin da ke tafa da shi ne?" Ganin yadda suke girmama lamarin kuma rashin bin umarninsu da kunya a gare ta, suna zaune da ita tamkar iyaye ko aminan da aka ba su amanar ta, idan ta saba musu ba ƙaramin butulci ba ne. Ta juyo ba tare da ta karasa cikin ɗakin ta ba, tana kan hanyar bin zauren gidan suka ce, "Ki tafi da abin zama mana, yadda yayi wannan tafiya mai nisa haka ai ba ya huta a tsaye ba." Wata babbar dadduma suka miƙa matashin ɗansu tare da mafici. "Maza ka je ka shimfiɗa masa, ka dawo ka kai masa ruwa mai sanyi." Cikin sauri ta yi gaba, ta fi son ya fara ganin ta kafin ya ga Sani ɗan aiken kenan, domin ya san ba ita ta masa abin zaman ba. Ba tare da zaton ta ba suka yi ido biyu da shi a sauran gidan. Ya kura wa hanya idanu kamar mai jiran tsammani, ya hanzarin ɗauke idanunta daga kansa. Shi kam wannan shariyar da take masa ma ƙara burge shi take yi. Ya san fushin masoya hutu ne. Ganin ba ta da niyyar cewa wani abu ya gyara tsayuwa. Daidai lokacin Sani iso yana faɗin, "Salamu alaikum, ina kwana, ga abin zama," in ji Inno. Saumaiya ta ji wani daɗi na hucin gadi ya kama ta, har murmushi ta subuce mata. Tabbas Sani ya burge ta ƙwarai da bai nuna in ji ta ba. Bayan Sa'ad ya zauna ya tilasta ta zauna saboda ba ta son ya jima a gabanta ta zauna, dan ta san nacinsa, rashin zaman nata ma sai ya share lokaci yana magana a kai. "Ki yafe min laifuka na Ruqayya, tabbas na cutar da rayuwarki, ni da kaina na yi nadama mara amfani. Da na san hanyar da na bi dan mallakar ki abin da za ta haifar kenan da ban bi ba. Ruqayya, ni mai son ki ne da gaskiya, ke ma a baya shaida ce. Na yi mamakin da baki farin ciki da haɗuwar mu a karo na biyu ba. Har yau ke nake jira a matsayin matar da nake so, kuma zaɓin kaina da zuciyata, ba wadda ake nuna ko haɗa ni da ita ba. Ruqayya, har yau ina kan bakana, ke ce rayuwata. Ruqayya, na zamo mahaukaci a idanun mutane. Mai zai hana ki mayar da ni mai hankali? Tun ranar da muka waye gari babu ke, babu kowa a gidanku, ban ƙara zama nutsatsai mai hankali ba. Dan Allah.
Ki ceci rayuwar da nake ciki. Sauma'iya ta jinjina kai cike da ɗacin zuciya ta ce da shi, Sa'ad, ka bani mamaki ƙwarai, na yi zaton ka biyo ni gida ne domin jajanta min rashin iyayena biyu da na yi, kuma duk kai ne silar faruwar komai, amma sai na ga ba ta wannan kake ba, ka zo ne don mayar da hannun agogo baya, amma ka sani idan bacci kake ka farka, wancan lokacin ba zai taɓa dawowa ba. A yau ina da shekara 27 a duniya, don haka ina da hankali daidai shekaruna, ba zan ƙara maimaita makauniyar soyayya ba, kuma kaf na gaya maka malam bai gushe ba yana jan kunne na a kanka, bai bani izinin rayuwa da kai ba, don haka ka fita a rayuwata. Idan kuma 'ya'yanka ka zo karɓa suna nan, ka tafi da su, ko na manta da kamanninka gaba ɗaya, yadda zan rufe babin rayuwarka ma kaf. Ta rushe da wani irin kuka tana jin tamkar yanzu ne ta rasa malam da gwaggo. Sa'ad idanunsa suka kawo ruwa, tausayinta yana ƙara shigarsa, soyayyarta na ƙara bunƙasa a ruhinsa. Ya ɗago ya dube ta, hawayen ya shiga fareti a kuncinsa, muryarsa cikin rauni ya ce, iyayenki iyayena ne, ban damu da ƙin jinin da suke mini ba. Ki yi haƙuri da na jinkirta yi miki ta'aziyya. A koda yaushe son kina mantar da ni komai a bayan idanki. Bari yanzu gani gaki, Allah ya ji kansu, ya yi musu gafara, Allah ya ƙara mana jure haƙurin rashin su. Kada ki manta yadda nake ƙaunar Husna da Hassanu, amma na san idan na same ki na same su, shi yasa ko su ban tambaya ba. Buri na ke din ce dai a bacci ko a zahiri. Idan baki bani goyon baya ba za ki kashe ni ne kawai, kuma ina ji da gani ba zan ƙara sakaci a karo na biyu ba. Sauma'iya, ina son ki. Sauma'iya ta ƙara hasala, tunanin hanyar da za ya kama ta tafi domin kawo ƙarshen nacin Sa'ad akan ta. Cikin tsiwa ta ce, wai shin ka zo ka ƙarasa kashe ni ne? Ka kashe uwata, ka kashe ubana, ni ta cikin ukun kake nema ko majinginar da ya rage min a yanzu? Ka sani yayi Ahmad shine ya maye wancan gurbin da na rasa, ba zan iya saba wa umarninsa ba, kuma ka ƙara sani. Salamu alaikum. La momi wa Husna da Hassanu ke shigowa, mamaki ya cika su, basu taɓa ganin mamansu da wani ba sai yau. Sa'ad ya yi wata irin sufa tamkar mage ta hango bera, ba sai ya tambaya ba, jininsa da yake so da mafarki ne. Har yanzu na nan kamar yadda ya ji labarin kamanninsa da su tun ranar da mahaifiyarsu ta haife su, hasken fatar kaɗai suka fi shi. Ya rungume su tamkar zai balla su, har sai da Husna ta ƙwalla ƙara tana faɗin, wayo momi, ƙirji na zai fashe. Sa'ad ya shiga basu kiss ko ta ina, yana jin ƙaunar su na ƙara bin ɓargon jikinsa. Su kan basu san shi ba, ko labarinsa ma basu sani ba. A zatansa Ahmad ne babansu, don ko a makaranta da sunansa ake kiransu, shine komai nasu. Nan suka shiga kokawar ƙwace kansu daga gare shi, suna zargin sa da rashin hankali. Husna, Hassan, ni ne mahaifinku fa, ku yafe ni rashin gani na da ba kwa yi, bana ƙasar ne shi yasa, amma yanzu na dawo, ina son tafiya da ku har da mominku. Kun ji yan yara na? Husna ta kwaɓe fuska ta ce, babanmu kuma? Ai Uncle Ahmad shine babanmu. Jan ya siyo mana sweet chocolate, ice cream da kayan wasa masu kyau, shi yake kai mu school, komai shi yake yi mana, mu ba za mu bi ka ba har mamanmu. Sa'ad yayi jagalo, ya rasa duk wani zare da zai kama don kulle sakar da za su fahimce shi. Dole yayi shiru yana bin su da kallo kawai, tun daga yatsan kafarsu har kokon kawunan su, duk dakika yana ƙara kwadaituwa da son zaman su tare. Bayan yayi nasarar auren mahaifiyarsu kenan, a yanzu yana cike da kishin ranar da wani zai goranta musu ta hanyar da suka zo duniya, wace amsa zai tanada saboda zuwan ranar tuhuma. Kai co, ya fi son zuciya, motar kwaɗayi a tashar wulaƙanci take tsayawa. Bai san lokacin da hawayensa ya balle ba har sai da ya ji wani ƙaramin hannu yana goge masa tare da faɗin, haba Husna, kin ga kin sa babba kuka ko? Ya dawo da dubansa kan Sa'ad yana faɗin, yi haƙuri kaji, mun yarda da kai ma babanmu ne, na ga ma kuna kama da Husna. Sa'ad ya jawo Hassana jikinsa, idanunsu gauraye da juna, ya ce, har kai ma muna kama da kai, idan ka shiga gida ka duba sosai a madubi, haka nake kamar kai lokacin da ina yaro kamar ka. Ku yarda da ni, ni ne babanku, Uncle Ahmad yayan mamanku ne, kun ji ƴaƴana, ni ma zan dinga sayo muku duk abin da yake siyo muku, tare za mu dinga fita, ku zaɓa da kanku, har wani ƙaton jirgi da ƙatuwar mota wadda za ku iya shiga ku tuƙa da kanku zan sai muku. Cikin sigar jan hankali yake maganar, mamaki ya kama su jin za su shiga jirgi da mota na yara. Bakinsu a haɗe suka ce, da gaske da akwai? Muna so wallahi. Sauma'iya ta yi magana tun shigowarsa, fuskarta a haɗe ta dube su. Dama babba yana ƙarya ne? A tsorace suka ce, yi haƙuri momi, manta muka yi. Sauma'iya ta jinjina kai ta ce, ku ba shi haƙuri kada ku sake. Suka ce to. Suna dubansa suka ce, ka yi haƙuri ba za mu sake ba. Daɗi ya kama shi taf, dama ya san barewa ba ta gudu ɗan bige da rarrafe. Sauma'iya mai tarbiyya ce, ‘'ya'yanta masu tarbiyya, ƙarin ƙwazonsa kenan a soyayyarta. Ku shiga gida kun ji ‘'ya'yan albarka. Sauma'iya ke maganar. Sa'ad ya waro ido yana dubanta kafin ya ce, ki dubi girman Allah, ga ni ga su, ki sanar da su ni ne babansu. Na san ko zan shekara ina Karanta musu ba za su ɗauka ba. Ganin yadda Hassanu da Husna ke bin su da kallo wanda bata gane fassararsa bai sanya ta ce, Hassanu, Husna, wannan shine babanku. Baya nan ne, yana ƙasar America yana karatu da aiki. Shi yasa kuke zaton yaya Ahmad ne babanku. Uncle Ahmad wana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kamar da yadda kuke ɗinnan. Ƙwararru suka dinga bin Sa'ad da kallo tamkar sun ga wata baƙuwar halitta. Sa'ad cike da farin ciki ya ce, ku daina mamaki, kun san dai ƙasar Turawa tana da nisa, sai an ho jirgi, shi yasa na daɗe ban zo ba. Amma lokacin da kuke ƙanana ai ina zuwa, manta kuka yi. Hassanu ya ce, to bari mu shiga ciki Abba, amma yaushe zaka kai mu siyan motar da jirgin? Da yamma za mu je, kun ji my kids? So Maiya ta kalli Hassanu ganin yana murna ta ce, ka mance da Islamiyya idan ƙarfe 2:30 ta yi fa. Wasu na cikin sauri ta ce, muna da makaranta fa, sai 6 ake taso mu, ka dawo gobe da safe sai ka kai mu. Cikin hanzari kamar mai karɓar umarni ya ce, Allah ya kai mu, zan cika alkawari. Kiran sallar azahar shine ya kawo hutun muhawarar da Sa'ad da Sauma'iya ke tafkawa. Kowa ya tsaya akan ƙudurinsa. A ƙarshe ya yanke tunkarar Ahmad ba tare da saninta ba. Daɗin da ya ci tsakanin gidan kakanninsa da unguwar su Sauma'iya babu nisa sosai. Da daddare sake shigowa unguwar. Tuni Inno da Innani suka sanar da Ahmad zuwan Sa'ad har da kai ƙarar Sauma'iya akan rashin son fita da ya zo. Suka kuma nuna masa maƙudan kuɗi da irin kayan shayi da ciye-ciyen da ya aiko da su cikin gidan. Kwali-kwali kamar za a buɗe ƙaramin shagon kasuwanci. Tunda Ahmad ya ji maganar ya shiga zulumi, ya san dauriya da son cika umarnin malam ya sanya Sauma'iya ƙauracewa Sa'ad, amma shine zaɓinta. Ya dinga nadamar yadda malam Atafau ya raba tsakaninsu, duk da yadda ya gamsu da hujjojin malam, amma lamarin ya yi tsauri idan Sa'ad ya kimtsa halayensa, ai Allah mai yafa zunubai ne. Da aure zai gudana a tsakaninsu da shi kenan babu wata tashin tashina a rayuwar Husna da Hassanu. Ana sallama da Ahmad. Cikin faduwar gaba Ahmad ya kalli yaron a lokacin yana gaban tilin kayan da Sa'ad ya kawo. Su Inno na bubbuɗa masa kamar yana tsoron fita, ya daure ya ce, ina zuwa. Sa'ad yana tsaye ya goya hannayensa a baya yana sanye da dakakkiyar shadda yar garari, ɗinkin fensir da matasa ke yayi, sai zufa kamshi yake tamkar angon Sauma. Amma fa fankan fankam ne kawai. Zuciyarsa cike take da tsoro gami da tararrabin yadda Ahmad zai dubi lamarin. Ahmad ya fito kai tsaye ya tunkare shi da sallama yana miƙa masa hannu. Ahmad ya cika da jin nauyin Sa'ad, masoyin ƙanwarsa, uba ga 'ya'yan da ya ƙwallafa su a ransa. A yayin da kurjinin Ahmad ya kama Sa'ad har fiye da zatansa, da murya mai rauni ya ce, barka da dare babban yayanmu, ya muka ji da haƙurin su malam, Allah ya ji kansu ya sa can tafi nan, amin. Jikin Ahmad ya ƙara sanyi da dashashshiyar murya ya ce, da godiya, Allah ya bada lada. Sa'ad ya gyara tsayuwa yana faɗin, da za mu samu waje mu zauna ko? Ahmad sam ya sha'afa ya so saƙiya ya ce, ƙwarai kuwa, ai shirin zaune ya fi na tsaye, in ji masu iya magana. Bayan sun natsa Sa'ad ya fara magana, Ahmad har yau dai ga ni durƙushe da ƙoƙon barata, ka tausaya wa zuciyata ma abociyar rauni, na zama tamkar maraya saboda rashin Sauma, na yi nadama marar adadi bayan shaiɗanin aboki da sharrin shaiɗan sun haska mini mafitar samuwar Ruƙayya a rayuwata. Ka dubi rayuwar su Husna ka tausaya musu, ina tsoron ranar da maneman aurenta zai tsinci asalinta. Kai cuna, asirinmu da na 'ya'yanmu zai rufu a duniya, a gurin Allah kuma muna ta neman tuba, muna saka ran zai yafe mana, kuma ba a shiga tsakaninsa da bayinsa, domin shi mai yawan jin kai ne a gare mu. Cikin rauni matuƙa yake maganar bayan ya kai aya Ahmad ya ce, to Sa'ad, ni kaina duk lokacin da na dubi nutsatsin yaran nan masu hankalin da ya kera shekarunsu, nakan ji kwalla ta cika mini ido, ba dan komai ba sai dan tsantsar tausayinsu. Ina matuƙar fargabar da zuwan ranar da bara gurbin kwan da zai fashe, duk da an sha gwaba musu lokacin da suna ƙanana kuma ba su san ma'anar hakan ba, har sai da na zama tamkar mahaukaci a unguwar nan kafin jama'a su janye sunan da suka fara kiransu da shi na shego marasa uba. Amma ka sani ni ba zan iya warware wasu cin mahaifinmu ba. Sa'ad, ka zama silar faruwar abubuwa masu ciwo matuƙa a sanadiyar soyayyarka. Soma ta soya halayenta, mun taso cikin zumunci da ƙaunar junanmu, babu wanda zai gane 'ya'yan abokiyar zaman gwaggo, amma a dalilin ɓata rayuwar Sauma da kai har kokawa Hajiya ta soyi da gwaggo, gaba da ƙiyayya suka shiga tsakaninsu. Wannan baƙin cikin shi ya kashe malam, zuciyarsa ta kumbura ta fashe, kuma sanadin haka gwaggo ta kamu da hawan jini bamu sani ba. A lokaci guda ya tashi ya kuma kai ta kushewa. Mu kan bamu tsinci komai a tarayyarka da Ruƙayya ba sai baƙin ciki, kuma kamar yadda ka zo bata baka dama ba, ni ma ba za ka samu a wajena ba. Ina fatan ka samu wadda ta fita, yanzu haka mata kusa aure, tare da nawa za a haɗa. Kai kanka ka san ka kashe rayuwar Sauma, ga ta ga yara 'yan shekara 9.5, tana da shekara 27 amma bata yi auren fara ba. Idan kana buƙatar 'ya'yanka za mu iya baka, duk da shakuwar da ke tsakaninmu. Tunda Ahmad ya fara magana, Sa'ad ya fara jin kamshin nasara, amma daga bisani ji yake kamar ya haɗe zuciya ya mutu saboda tsabar shiga ruɗu na jin abin da Ahmad ya yi.
Yanke sai ya rasa bakin magana. Ganin yadda ya muzanta ya sanya Ahmad ya shiga rarrashinsa da bashi baki, da ƙyar ya lallaɓa shi ya tafi. Amma a zuci baya jin zai iya rabuwa da ita, wata hanyar ya fara nema. Wannan karan ya ƙudire shi kaɗai zai yi yaƙinsa, ba zai ma bari iyayensa su sani ba, saboda yana ganin yanzu ta Maryam suke yi, musamman ganin ta haifi 'ya'ya har biyu.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment, wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin, wato Hausa Top TV.